Wace sura? Ha ila akhiriha, daga farkon suratul Rahman har zuwa ƙarshen ta. Fasakatu, annabi da ya gama karantawa sai dukkan sahabbai suka yi shiru. Sai manzo Allah ya ce, laqad qara'atuha alal jinn lailatal jinn, hakika na karanta wannan sura ga aljanu a daren da na gana da aljanu suka gayyace ni. Fakanu ahsana mardudan min, amma su aljanu da na karanta musu suratul Rahman sun fi ku iya bada ansa. Kenan aljanu sun fi mutane iya bada ansa da aka karanta musu wannan sura, suka fahimci suran. Sai manzo Allah ce, kullama ataitu ala qaulihi ta'ala, duk lokacin da nazo kan ayan nan da Allah yake ce fa bi ayyi ala'i
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
In na karanta musu wannan aya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wanne ne daga ni'imomin da Allah ya muku ke karetawa? Qalu, sai ka ji aljanu sun bada ansa, la bi shay'in min ni'matika rabbina nukadzibu falakal hamd. Babu wani abu daga cikin ni'imominka ya Allah da muke karyatawa, mun yadda ni'imomin nan gaba ɗaya daga gare ka suke, falakal hamd, godiya ya tabbata gare ka. To me yasa ku kai shiru? In ji manzo Allah ke ga sahabbai, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Babu wani abu da zai same ku na ni'ima kowace ce face daga wurin Allah yake. Sannan idan matsala ya samu, ina kuke komawa?
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Idan masifa ko bala'i ko fitina ko cuta ya same ku, ga Allah kuke harbuwa, kowa na kai kara. Da zaran wani abu ya same ku, wayyo Allah, sai da ya koma Allah. Da ya shiga damuwa ya kira Allah. Ko wanda yake kiran wani Allah, ya riƙe wani shehi yake bautansa, ya riƙe wani waliyi yake bautansa, in ka je gaishe shi bai da lafiya, ka ce shehuwa ne baka lafiya, sai hankalinsa ya tashi, ya gane waye yake ba da lafiya. Allah bai yarda ce Shehu ya ba shi lafiya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya jero waɗansu abubuwa ciki abin da ya ce, wa iza maridtu
الذي خلقني فهو يهدين.
Allah shine allazi khalaqani fa huwa yahdin, shine wanda ya halicce ni kuma shi ke shirye da ni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Shi Allah shine wanda yake ciyar da ni kuma yake shayar da ni. In ka ga mutum ya ci abinci ya sha, ba wanda ya ciyar da shi, ba wanda ya shayar da shi sai Allah. Shi yasa in ka dogara ga Allah, sai Allah ya baka abinci ta yadda baka zato, baka tsammani. Manzo Allah ya ce da za ku dogara ga Allah irin yadda tsuntsu ke dogaro ga Allah, da Allah ya azurta ku ya ciyar da ku ta yadda baka tsammani. Ku dubi tsuntsu da safe, taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da safe zai fita bai da komai cikinsa, ba komai, amma kafin yamma ya dawo, ya dawo a koshe. Wa ya ce da shi? Allah. Wani sana'a yake yi? Ka gani? To saboda haka a sai Allah shine wanda yake ciyar da ni kuma yake shayar da ni, shi ke azurta ni. Sai ce
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu fa huwa yashfin. In na yi rashin lafiya, ba wanda zai bani sauƙi sai Allah. Kai ma idan kai rashin lafiya, kar ka fara tunawa da likita. Kana jin ciwon kai, koma wa Allah. Allah, kai ka sanya min ciwon kan nan, ka bani lafiya. Sannan Allah bai hana neman magani ba, sai ka je kuma ka nemi magani. Amma in ka warke, ka gane wanda ya warkar da kai shine Allah. Kullum ka riga gane tauhidi. Shi yasa in ka hau jirgin sama, in ka hau moto, in ka hau jirgin ruwa, lokacin da ake tafiya, ka dogara ga Allah, ka yi addu'ar neman tsaro daga Allah. In an sauka, ka gode wa Allah. Ba wai in an yi sauka a jirgin sama, jirgi ya sauka mai kyau, kai wannan pilot wurin wani sauka, mun samu good and soft landing. Waye ya taimake ka? Jirgin ma ni'ima ce daga wurin Allah subhanahu wataala. Shi Allah shine ya hore mana jirgin sama da kake kallo muke hawa muke tafiya, ba dabara mu ba ne. Ka tashi yanzu daga nan sai ka yi awa 7 ko 8 ko 9 kafin ka kai Abuja, amma jirgin cikin awa 1 ya kai ka. Ka tashi daga nan in za ka je Makka sai ka shekara guda.
Cikin awa 4 ko 5 ya sauka da kai a Makka. Ni'ima ce daga wurin Allah. Duk wani abin da zaka tuna a jirgin sama ko wani iri kawai, kar ka ma tuna komai, tuna Allah kawai, horewa ne Allah madaukakin sarki ya hore maka. Saboda haka sai kenan duk wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala da ya kawo mana. Kenan mu riƙa tuntuntuni da ni'imar da Allah ya mana don mu gode mishi. In mun gode wa Allah, sai Allah madaukakin sarki ya kara mana. To Allah ramma, idan mun dawo surar da muke cikin, suratul Jinni, kafin ta kai ƙarshe, wayannan aljanu suna ƙara miƙa lamarin su zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya dawo yana ga manzon Allah tsira da mijin Allah su tabbata gare shi, gaya musu: qul la amliku lakum naf'an ay.
إني لا أملك لكم ضرا ولا
Gaya musu cewa kai gaba ɗaya, ya Muhammad, inni la amliku lakum darran wala nafa, ba ni iya mallakan wani abu na cutarwa, wala nafa, kuma wani abu amfani, wala dalalatan wala sawaba, ba ni iya mallakan batarwa ko shirya. Nawa kawai in yi wa'azi ne. Saboda haka fa innamal marji'u fi zalika kullihi ila Allah, marji'in al'amarin gaba ɗaya zuwa ga Allah ne. Wa innama ana abdun, ni bawan Allah ne, laysa li min al'amri shay'un, ba ni da komai na al'amari, ba a hannun yake ba, a hannun Allah madaukakin sarki ce. Allah ya ce laisa alayka huda walakin Allah.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Saboda haka shiryar ku ba a hannunka yake ba, ba ka shirya da kowa, Allah shi ke shiryarwa. Da manzon Allah yana shiryarwa, da ya shiryar da babbarsa. Lokacin da babban manzon Allah ya ce ka ce la ilaha illallah, manyan kafirai suna ce yanzu za ka mutu ka kyamaci addinin iyaye da kakanni, za ka bar su Abu Lahab. Ka ce Allah ya ji kansu. Ya tama ke.
Aka ce to yanzu za a je a yi ta'aziyya, ga shi ba musulma ba ce, ga kuma shugaban ƙasa matarsa, ya za a yi? To kun san mai martaba sarki sai ya ce ama wani yau da bakin sa. Saboda haka da musulmi da waɗanda ba musulmi ba a Najeriya, mun Allah ya sa ƙasar nan ƙasar mu ce, muna rayuwa tare, in kuma dole a yi mu'amala, dole a yi kaza. To ba wani koyewa, shi ya san cewa mu musulmai ne, ga abin da addini mu ya ce, ba wani abu ba ne. Ko da mahaifinka ne ba ka yi addu'a ba, amma dai an zo an gaishe ka, an maka ta'aziyya, an yi kaza, an yi kaza, me kai? Na bi ne abin da Allah madaukakin sarki ya ce, ba ka da zai. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai kenan ba a nema waɗanda ba musulmi ba in sun mutu a yi musu addu'a. Ana musu addu'a ne in suna da rai. In suna da rai ba ka ɗaya musu tsammani. Ko shugaban ƙasa ne ba musulmi ba ne, ka yi mishi addu'a. Cikin addu'a ka ce Allah ya shirye shi, Allah ya mishi kaza, Allah ya mishi kaza. Duk mutumin da ya kyautata ya yi abin kirki, sai ka ga Allah ya taimake shi a nan duniya. Ko wanda ba musulmi ba ne in ya tsaya yana kyautatawa al'umma, ya yi wannan, ya yi wannan, ya yi wannan, sai ka ga ya zamanto ya yi tucin mutane, sai mutane sun ƙaunace shi. Wani bawan Allah cikin masu kuɗi a Najeriya, mai kuɗi ne sosai, bai rabe, sai ya saya wa guragu keke na guragu, ya saya kusan 300 ko 500 da wani abu. Aka tara su gaba ɗaya, mafi yawa guragun ba musulmai ba ne, musulmai ne, mafi yawa su musulmai ne. Ran da ya zo, aka zo zai kaddamar da wannan kekunan guragu, aka raba musu, suna cike da murna da farin ciki da jin daɗi, suna mishi addu'a. Sai wani gurgu sai ya kira shi, ya ce na daga hannu, ya ce ina son yi magana da kai. Sai ya juyo, da ya zo kaga dole sun kuya kusa da shi, da ya sai ya kawo kunnensa kusa da shi, ya ce na zo ne in ga fuskanka saboda in mun je aljanna in gane ka.
الله أكبر.
Ya ce na ce zan yi magana da kai ne don in ga fuskarka saboda in mun shiga aljanna in iya gane ka. Kenan abin da ya mishi yanzu har ya bashi aljanna saboda jin daɗi da murna da farin ciki, ko kuma yana so ya gane shi. Kenan kyautatawa babu abin da baya yi. Wajibi ne a tausaya wa masu rauni, a nuna musu ƙauna, a nuna musu tausayi, a jawo su, a yi musu abin da ya kamata, sai ga Allah ya tausaya, ya taimaka wa ainihin wato duk wanda yake cikin Allah shi taimake mu. Saboda haka sai kenan addu'an da Annabi Ibrahim ya wa mahaifinsa na cewa Allah ya gafarta mishi, kar ku koyi da wannan ji Allah alƙawari ya mishi lokacin da ya bayyana mishi abokin gaba, daga nan bai ƙara yin wannan addu'a ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki na gaya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ga ya musu kul inni la amliku lakum darran wala rashada. Sai ya ce kul inni lan yujirani.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولا نجد من دونه ملتحدا.
Kul ga ya musu ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inni lan yunqidhani min Allah ahadun in arada an yusibani bi dhurr. Babu wani wanda ya isa ya karɓe ni a hannun Allah subhanahu wataala idan Allah ya rufe ni da wata cuta, in Allah ya yi kama ni da wani abu, babu wanda ya isa ya ainihin wato karɓe ni a hannun Allah subhanahu wataala. Shi yasa a wani sura da muka wuce mun karanta, Allah ya gaya wa manzon Allah walau taqawwala alaina
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم
sai Allah ya ce ne sannan
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah madaukakin sarki ce da manzon Allah da mincin Allah su tabbata gare shi zai ƙago wani magana da ba Allah ne ya ce ya faɗa ba ya ƙara, kenan manzon Allah bai yi ba, ba zai yi ba, har ya koma ga Allah bai yi ba, ya isa da sako ne Allah subhanahu wataala. Amma walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da za a kaddara ya ƙara wani magana cikin abin da Allah ya ce ya kawo, sai ya kawo wani abu ya saka, Allah ya ce la akadna minhu
باليمين.
Da mun kama shi da hannun dama, sun malaka tsana min watin.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Kuma da mun katse mishi kashin baya, wato laka ɗinsa, da mun yanke shi. Sannan
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
babu wanda daga cikin mu da ya sai karɓe shi a hannun mun ji Allah. Allah ya gaya wa manzon Allah wannan. Manzon Allah bai komai ba, ya isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai kenan ƙara gaya musu, qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Babu wani wanda ya sai karɓe ni a wurin Allah in na yi wani abu na saba wa Allah, Allah ya kama ni, cikin ku ba mai iya karɓa ni. Kuma sannan ina zan iya fakewa, wane ne zai bani mafaka? La malja wala manja illa ilayhi. Ba mafaka, ba wurin koya sai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa inni la yujirani min Allahi ahad. Saboda haka babu wani wanda ya isa ya karɓe ni a hannun Allah in Allah ya kama ni na yi laifi, ba mai iya karɓa na. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Sannan
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya nufe ka da wani cuta, ba wanda ya sai ya yi maka wannan cutar sai Allah. Duk yadda ka yi, likita baya magani, likita sai zai zama to sanadi, amma mai warkarwa shine Allah. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa ba cutar da bai da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Saboda haka yi haɗa addu'a, kai ta roƙon Allah, Allah ya baka lafiya daga ainihin wato dukan cututtuka. A'udhu bika min al-baras wal junun wal juzam wa a'udhu bika min sayyi asqam. Kai ta addu'a Allah ya raba ka da miyagun cututtuka manya da ƙanana. In kana roƙon Allah, Allah sai ga Allah ya baka sauƙi. Don haka wa in yamsaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya nufi ka da wata cuta, ba mai yayewa sai shi. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Yusibu bihi.
يصيب به من يشاء من عباده.
Saboda haka wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. In Allah ya nufi ka da alkhairinsa, to babu wanda isa ya hana wannan falalan. In dai Allah ya kaddara wani alkhairi zai same ka, shi yana samar da shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa. In Allah ya kaddara alkhairi zai same ka, sai same ka. Shi yasa har yanzu Allah ya ce kula ra'aytum ma tad'una min dunillahi.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله
In arada ni Allah bi dhurrin.
إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضري؟
Aw arada ni bi rahma.
أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي؟
Yaya?
قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Qul ra'aytum ma tad'una min dunillah, ku duba man ku bani labari abin da kuke bautawa koma bayan Allah. In arada ni Allah bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri. Idan wannan abu da kuke bautawa koma bayan Allah, in Allah ya kawo wani cuta, sun isa su yaye ne? Sun isa su cire mana bala'i? A ba ga Boko Haram nan ba sun addabe mu a Borno, aka riƙa samun damuwa iri-iri. Ina masu jan yasin mai kulkulkul da mai tattabara da mai kaza mai kaza, yaya ba su kora mana su ba? Ba su iya hawa. Masifa ne, jarabawa ne. Allah madaukakin sarki ya kama. Ba ga 'yan bandit ba yanzu, 'yan kidnappers ta ko ina su kama wannan, su kama wannan. Ina 'yan sihirin, ina 'yan kulumboto, ina 'yan ƙarya? Me yasa ba su yi kulumbotun sun kore su ba? Ƙarya ne. In Allah ya kawo cuta, ya kawo jarabawa, ka karɓa, ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kuma ba a cewa dalilin wane ne Yasa kaza ya same ni. Kar ka zama to ka shi'umtar da wani abu. Musulunci kullum yana ƙoƙarin ya nuna mana tauhidi, dogaro ga Allah. Musulunci bai da canfe-canfe ba. Wai idan mutum ya fito da sassafe sai ya fara gamuwa da kuturu, to ranar ba sa. Sai ya fito da safe sai ya gamu da makaho, to ranar akwai sa. Kaga duk wannan canfi ne. To yanzu shi kuturu sa'a yayi ya zama kuturu, makaho da ya zama makaho yanzu ya yi sa'a ne ya zama makaho. Kar ka yi da wannan. Duk wani canfi, duk wani kaza, a'a, waɗanda suka fara wannan canfe-canfe 'yan al'ada da 'yan sihiri da bokaye tun zamanin Annabi Musa alaihi salam. Domin ga Fir'auna da Annabi Musa, Allah ya rinjaye da Annabi Musa, ya rinjaye akan Fir'auna, amma Fir'auna haka bai zama to mishi aya ba, sai da Allah ya turo da bala'i iri-iri, aka yi musu ruwa na jini, aka yi musu ruwa na fari, aka yi musu ruwa na kwakwata.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Allah ya ce duk waɗannan jarabawa an musu, amma kullum idan masifa ya zo ya tsayyaru bi Musa wa man ma'ahu.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Duk lokacin da suka ga wata masifa ya samu, sai a ce ai wannan shu'umin wannan Musa, dalilin Musa da yake rayuwa tare, ai in ka ga wani bala'i ya sako Musa ne. Suka rinka dangana bala'i da Musa da kaza da kaza, to sai Allah ya jarabe su, ya sauko da jini. In ka je kogi jini, rijiyanka a gida jini, ruwanka jini, cikin tashin hankali. Bala'i ya zo ko bala'i bai zo ba? Aka sauko musu da fari. Kafin nan duk lokacin da suka wannan bala'i, bayan da sun ce Annabi Musa ne, suka rasa yadda za a yi, to sai kuma aka dawo cewa ya kai Musa, to roƙa mana Allah mana, la in kashafta anna rijza la nu'minanna laka.
يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Suka ce ya kai Musa, alƙawarin da Allah ya maka, muna cikin bala'i da tashin hankali. Da ba sun ce Annabi Musa ya kawo shugunci, duk wani abin da ya faru na bala'i na tashin hankali shine ba? To yanzu sun dawo kuma suna roƙonsa. Suka ce wallahi la in kashafta anna rijza, wannan bala'i da ya sauko mana, wannan wahala, wannan tashin hankali, in ka roki Allah ya yaye mana, la nu'minanna laka, za mu yi imani da kai, wal nursilanna ma'aka bani Isra'ila.
ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Saboda haka za mu sake maka bani Isra'ila, mu ba su yanci, su samu yanci, su kasance tare da kai, su yi imani da kai, ku yi addinin. Sai Annabi Musa ya daga hannu ya addu'a, yana addu'a sai Allah ya yaye. Da bala'in ya yayu, amma
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
sai gashi nan sun warware alƙawarin da suka ce za su sake bani Isra'ila, za su yi kaza. Bayan da bala'in ya, sai kuma suka koma kan su guda. Haka suka ringa yi, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan. Haka bai hude yake.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم.
Allah ya ce falamma asafuna ko
فلما آسفونا انتقمنا منهم وأغرقناهم أجمعين.
to yanzu sun fusatar da Allah, sun ce Annabi Musa ya roki Allah, in an yaye za su yi imani, za su yi kaza. An yaye musu masifa, an sake kawo wani bala'i, sun sake nema a yaye, an sake kawowa, an yaye musu. To Allah Maɗaukakin sarki ƙarshe ce suka fusatar da Allah. Kenan Allah ya gane mai yaudara ne, ƙarya suke, ba neman yardan Allah suke ba. Shi kenan daga nan Allah Maɗaukakin sarki ce tunda suka ainihin wato fusatar da mu, sai muka kama su, muka halaka su a cikin
انتقمنا منهم وأغرقناهم أجمعين.
Daga nan gaba ɗaya sai Allah ya ce sai muka halakar da su, muka nitsar da su a cikin ruwa, duk suka halaka saboda sun fusatar da Allah Maɗaukakin sarki. A sai kenan kaga kada ka yi shi'unci, ka mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Amma baka gani ba har yanzu cikin masu imani kuma tare da Annabi Musa alaihi salam, na sha ba ku wannan kisa. Lokacin da aka shiga bala'i kuma yanzu ba Fir'auna, yanzu musulmi ne masu imani suna tare da Annabi Musa alaihi salam. To yanzu kuma an shiga bala'in rashin ruwan sama. Annabi Musa ya roƙi ruwan sama, Allah ya ce ba za mu baka ruwan sama ba ya kai Musa, har yanzu da gyara a cikin ku akwai annabi mai annabi manci, babu bala'i kamar annabi manci.
Mai annamimanci, dalilin annamimanci zai iya sanya gari gaba ɗaya ya ƙone, ƙasa ta ƙone. Yanzu ba ku ga gashi ba, yanzu bala'i a Najeriya, a jihar Rivers, ana ta ɗauki ba daɗi saboda kawai an haɗa faɗa tsakanin gwamna mai ci da kuma ministan Abuja. Dalilin wannan yanzu hatta matatan mai na Najeriya an kokora su, hanyoyi bututun da ke kai matatan mai. Da an so mu samun ci gaba, nasarori ya so mu samu ruwa, an so mu samun ƙaruwan haƙo mai a Najeriya, amma dalilin bala'in annamimai masu haɗa faɗa sun haɗa, duk da cewa wa'ancan ba musulmai ba ne, amma ƙasar mu, duk abin da ya shafi ƙasar ya shafe mu, tattalin arzikin mu. Bala'i ya sauka har bala'in zai shafi ƙasa baki ɗaya. Har dalilin wannan yanzu an sanya state of emergency a jihar. In ka bincika sai ka samu babu tashin hankali kamar annamimai. Shi yasa idan kana mulki, Allah ya baka jagoranci, babu bala'i kamar abu biyu a mulki. Shugaba a kawo mishi labari ba zai bincika ba, ya ɗauki wrong decision, saboda ya amincewa waɗanda suke dabci, advisors, masu ba shugaban ƙasa shawara, masu ba wa shugaban ƙasa makusantansa na kusa, su ji tsoron Allah, su zama to wazirai na ƙwarai masu gaya mishi gaskiyar abin da ya faru. Jami'an tsaro masu kawo labarin abin da ke faruwa su duka kawo labarin gaskiya. Shi ko in an kawo mishi, kada ya saurin ɗaukan decision, sai da Allah ya gaya wa manzon Allah, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Saboda me? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya kawo muku labari, ku bincika me labari, labari mai girma, ana zagin ka wuri kaza, ana cin mutuncin ka, wani ya ce kaza, ya ce kaza, ka mai da hankali. Za su haɗa ka da masoyanka, za su raba ka da jama'a. Ko wani an kulla ma kaza, ana wani mitin akan kaza da kaza da kaza da kaza, bincika. An tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kada ku faɗa wa waɗansu mutane ku ce haka ne za su aikata, ku waye gari kuna regretting, a sai abin ba haka yake ba. In aka ɗaura shugaba akan mummunan decision, in ya ɗauka, kai da ka ɗaura shi akan wannan sai Allah ya tambaye ka. Shi yasa manzo Allah yake cewa ta yi ɗaya ɗaya iya magana, in kuna mayar da magana kun yi husuma tsakanin wani da wani a wurina, duk wanda ya nuna ƙwarewa wurin iya magana sai na yanke gaskiya na bashi, ba kuma na yanke mishi ba, wuta na yanke mishi, saboda ya fi wani iya magana. Kenan shugaba in an kawo labari ya bincika. Dubi Annabi Suleiman, mun karanta wannan kisa, lokacin da Abu da Huda ya kawo labari cewa na je gari na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, shi kenan Annabi Suleiman ya ɗauka ha.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Kowane labarin na ɗauka abu biyu, ko dai ɗauki gaskiya ko ɗauki ƙarya. Yake sanan zu za mu duba maganar ka, a sadakta, maganar nan gaskiya ka kawo, an kunta min al-kadhibin, ko kana cikin makarata. Ta kenan bai ce maganar sa ƙarya ba ko bai ɗauka ba, za a bincika. To haka shugaba ya kamata. Gwamna in an kama labari bincika, ciyaman karamar hukuma in an kama labari bincika, mai martaba sarki an kawo labari bincika, chief executive na ko'ina bincika, shugaban kasa bincika. In ba haka ba sai ka waye gari kana da dama masu ɗauko labari. Don haka hatsari a wurin jagoranci shine a kawo maka labarin ƙarya ga hukunci. Na biyu, miyagun boka. Ya zama shugaban Allah ya sauke, ya zama ba wanda ya dogara da su sai waɗansu malaman boka su ba da labari. Suna iya samu masu yi amfani da makusantansa, suna samun information ɗinka, amma in sun zo sun zauna da kai saboda sun samu damar ganawa da kai, su gaya ma yanzu za a yi kaza ko ka mai da hankali, wani a gwamnatinka Makiyinka ne, wani a gwamnatinka masoyinka ne, wani a gwamnatinka ka mai da hankali da shi. Alhalin su kuma waɗansu 'yan ba da labari ne, ta yi ma biyan kuɗi ake yi a saye su saboda suna kusa da kai. Su kuma ka amince musu, ka ɗauka malamai ne na Allah. Kawai zai ce ma na yi mafarki jiya, na ga wani dogo mai iri kaza da kaza da kaza, ana kulle-kulle da shi za a kawo maka hari, kada kai duka ci abincin gidan. Sai ga ya fito ranar duk abincin gidan bai ci ba saboda an ba shi mummunan labari. Irin wayannan na iya sa a halaka wani, ce yana gaba da kai ko ya kulla kaza, a bincika ba haka ba, kafin a ɗauki mataki an ɗauki matakin halaka shi. Saboda haka kawo mummunan labari da miyagun malamai, miyagun bokaye suna da hatsari a gwamnati. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam labari tsegumi mai kawo ainihin wato labari in ba a bincikawa zai iya haɗa gurmi, ya haɗa gari, ya haɗa tashin hankali. Allah ya kashe Abubakar Mahmud Gumi yana ba da labari a tafsirinsa. Wani bawan Allah ne ya zo kasuwa lokacin da akwai bayi, sai ya sayi bawa. Da aka zo sai mishi da bawa, bawa za a sai da shi. A musulunci in za ka sai da kayan ka na haja ka bayyana illarsa ta yadda mai saye ya san illan, ba a ɓoye mishi ba. In yi yadda ya saya da illan shi ke. Wannan bawa aka ce wannan bawa ne, amma laifinsa guda ɗaya, annabi ne. Duk aikin da ka sa shi maka zai maka, yana kaza yana kaza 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 da aiki, amma ya iya annamimanci. Me sai ya ce a inda yana aiki mai kyau ne, annamimanci ba komai ba ne. Sai ya saya. Da ya ɗauko shi ya kawo shi gida, farkon abin da ya fara mishi bayan kwana biyu sai ya saba da matarsa. Sai ya zo wurin hajiya ya ce, hajiya ce na ga take take mai gida zai miki kishiya. Kun san mata kuma da kishiya. Sai ga hankalinta ya tashi, ce a kwantar da hankalinki, ina da wani malami can ya gaya min in dai ke ce ba za a miki kishiya ba, akwai maganin da zai bani kawo miki. Ta ce to je ka zo min da malami. Sai aka zo da shi. Sai malamin ya ce maganin yana da wahala, domin ba za a iya haɗa maganin ba sai an ɗebo gashin haɓa na mai gida, a samu gashi da yake kusa da wuya, a yanko kaɗan, za a haɗa miki magani, daga nan kin gama da shi ko aure da zai. Ta ce wannan mai sauƙi. Yanzu ta yadda za ta yanko gashin ya haɓa mai gida. Shi ko wannan annabi sai ya gudu ya je ya samu mai gida ya ce mai gida kunnen ka nawa? Ya ce biyu. Ce to ƙara ɗaya ka sha labari, ni ba zan ci amana ka ba, Allah ya sani ba zan ci amana ka. Ya ce mai faru? Ce uwar gida ta haɗa baki da wani za a kashe ka, an ce yanzu in kana bacci ta zo ta yanka ka saboda wancan zai aure ta, kuma yanzu ba za a iya aurenta ba sai an kashe ka. Ya ce tsakanin da ce gaskiya nake gaya tsakanin da Allah. Ya ce in na yi musu je kai kamar kana bacci. Mai gida yanzu ya gane uwar gida na neman ta kashe shi, ita ko uwar gida mai take nema mallakarsa, haka ne kawai haka ba. To sai ya zo ya yi kamar yana bacci, ita ko sai ta ɗauko wuƙa. Me za ta yi yanzu? Ai ba kisa ba ne, za ta yanki gashin haɓa don a je a haɗa mata magani. Ta yi saɗan saɗan ta zo ta kama gashin za ta sa wuƙa ta yanke, sai tashi ci Allah ya kama ki, dama an gaya min za ki kashe, sai ya ɗauki wuƙa sai ya burma mata, shi sai ya kashe ta. Yana kashe ta, tana ihu tana mai gida za ki, sai da ya karta har lahira, ga wuƙa a hannunsa. Ina wannan annabi ne? Sai ya ruga da gudu ya je gidan iyayenta ce ku zo ku zo, mai gida yanzu ya shiga yin kuɗi, yanzu an ce kuɗi ba zai karu ba sai ya yi kuɗi da matarsa ya kashe ta. Suka ɗebo da gudu suna zuwa suka gan shi kawai ba tambaya sai ne sai suka far mishi suka kashe shi. Yanzu an kashe mai gida, an kashe amarya, waye dalili? Annabi. Sai ya gudu gidan yan uwan mai gida, sai ya ce ku zo yanzu ga yan uwan mai gida, yan uwan mata sun zo sun kashe mai gida. Sai yan dangin da suka taso, wannan dangin su kan kace ko ƙoƙari duka gaba da yaki ya tashi. Waye da wannan yaki? Annabi ne.
Annabimanci ba shi da kyau. To shi yasa da aka zo ne roƙon ruwa, sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ba zan ba ku ruwan sama saboda cikin ku akwai annabi. Sai Annabi Musa ya dawo, dama yana magana da Allah, ce ya ku mutane, ku tuba wa Allah, cikin mu yanzu mutum ɗaya tak ya hana mu ruwan sama. Na roƙi Allah, mun roƙi Allah a ba mu ruwa, Allah ya ce ba zai ba da ruwan sama ba saboda akwai annabi. Ya kai annabi ne, ka fita don mu samu ruwan sama. Wannan annabi da ya ji cewa da shi ake yi, ya gane aikin annabimanci ba shi da kyau, yau ga ranar tonon asiri. Sai ce ya Allah, na gane da ni kake yi, ni ne, ni ne, ni ne, ni ne. Allah, na tuba. Yau shekara 40 ko fiye da haka ina wannan mummunan aiki baka tona min asiri ba. Ya Allah, yau ga ranar tonon asiri, ya Allah, rufa min asiri, ban karawa, na tuba. Yana kuka shi kadai, ba wanda ya sani daga shi sai Allah. Sai gashi Allah ya sauka da ruwan sama sha kamar da bakin ba. Annabi Musa ya biyo ce ya Allah, ka ce cikin mu akwai annabi ne, sai ya fita zaka ba da ruwan sama. Ya Allah, bai fita ba, ga ruwan sama ya sauko. Sai Allah ya ce ya Musa, ya tuba, ya tuba, ya tuba, shi na ba ku ruwan sama. Sai Annabi Musa ya ce ya Allah, to a nuna mana shi mu gane wanda kwana da kwanaki yana Musa ruwan sama. Sai Allah ya ce ya Musa, lokacin da yake annabi manci ban tona mishi asiri ba, sai da ya tuba. Ai ni ba na tona asiri duk wanda ya tuba. Wa inni lagafaru.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagafaru, ni mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda duk ya tuba ne wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, sun ma ta ga sannan ya nemi shari'a daga Allah ne sai gafarta mishi. Saboda haka a sai kenan mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai ya ce wa inni qul inni lan yujira min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Sai ya ce mai
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Na'am.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Yaya? Sai Allah ya ce illa balagan min Allah wa risalati, ai lan ajida min dunillahi malja'an illa an uballiga anhu ma ursiltu bihi. Ba ni da wani wuri da zan iya fakewa in koyi in na yi wa Allah laifi, ban san inda zan gudu in koya a bayan ƙasa ba. Babu abin da ke kaina illa an uballiga anhu ma ursiltu bihi, sai dai kawai isar da irin abin da Allah ya aike ni da shi, saƙon da ya zo, ai fa inna fihi al-aman wan najat. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sanya wato wannan sako akwai amana da Allah madaukakin sarki ya sanya ni in isar da shi, kuma akwai tsira idan na tsira, idan na isar, na samu mafaka da zan samu aminci, na samu wuri da zan tsira saboda na ainihin wato isar da sako na Allah madaukakin sarki. Saboda haka inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, ni ba zan haɗa Allah da kowa wurin bauta ba, zan bauta wa Allah shi kadai, sannan kuma ba zan isar da komai ba illa balagan min Allah wa risalati, sai isar da ainihin wato sako daga ainihin wato Allah subhanahu wataala, in isar da wannan sako da Allah madaukakin sarki ya umarce ni, in na isar na yi abin da Allah madaukakin sarki ya aike ni zuwa gare shi. Saboda Allah ya ce wala qad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك.
Allah ya ce wala qad uhiya ilayka, lalle mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, da wanda suke gabaninka, la in asharakta, wallahi in kai shirka za mu bata ayyukanka. Manzon Allah bai yi ba, ya isa da sako, ya yi gargaɗi akan ainihin wato shirka. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Yaya?
فإن لم تفعل فما بلغت رسالاته.
Yaya?
والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Saboda haka ya ayyuhar rasul, ya kai manzon Allah, Saƙon da aka saukar zuwa gare ka, Allah ya maka sako na ainihin wato annabta. Lokacin da Allah yake turo wannan saƙon na manzanci, na wahayi, Allah yakan aika mala'ika Jibrilu da akalla mala'iku guda huɗu suna raka shi tare da wannan sako, saboda kada wani shaitan ma ya attempting iya shigar da wani abu a cikin saƙon Allah. Mala'ikan nan kowanne ɗaya in ya bayyana sai ya cika sassanin duniya gaba ɗaya. Saboda haka babu inda wani zai iya samun dama ya tare wannan sako na Allah madaukakin sarki. Saboda haka kenan illa balagan min Allah wa risalati. Sai Allah ya ce wa man yasi Allah wa rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man yasi Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya saba wa manzon Allah tsira da micin Allah su tabbata gare shi, fa inna lahu nar jahannam. Irin waɗannan suna da wutar jahannama khalidina fiha abada. In ya shiga ko in sun shiga suna makaddara da wama a cikin wutar jahannama har abada. Saboda haka duk wanda ya saba wa Allah subhanahu wataala ba zai samu ainihin wato mafaka ba. Saba wa Allah, saba wa manzon Allah yana sanadiyyar ainihin wato dawama a cikin wutar jahannama. Innal ladina kafaru wa zalamu.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Sai wata hanya?
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafurta, wa zalamu, kuma suka yi ainihin wato shirka, suka yi zalunci.
لم يكن الله ليغفر لهم
Allah bai kasance wanda ke gafarta musu ba.
ولا ليهديهم طريقا.
Sannan Allah ba zai shirya da su wata hanya ba, sai wata hanya?
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Sai dai hanyar zuwa cikin wutar jahannama, in sun shiga khalidi da fiha abada, har abada suna cikin ta. Saboda haka sai kenan wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Duk wanda yake ya saba wa Allah, ya daura saba wa Allah da manzonsa, ya yi kafirci kenan, wa inna lahu nar jahannam, yana da wutar jahannama khalidina fiha, in sun shiga ciki har abada ba sa fita. Sai Allah ya ce
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
yaya? Hatta idza ra'aw, ay hatta idza ra'a al-kuffar, har sai lokacin da kafirai da suka ga ma wa'adahum Allah, irin abin da Allah ya musu alƙawari min al-azab, na daga azaba, wa shahaduhu iyanan, kuma sun ga azaban nan ikiri-kiri, wa aikanu bi wuqu'i, kuma sun tabbatar da cewa azaban nan zai tabbata. To tunda sun gani, fa sayalamuna hinaha, a yayin nan za su gane man al-adaf, wane ne mafi rauni wurin rundunarsa, wane ne ke da rauni wurin taimako, kuma wane ne mani allahum min al-azab, wanda zai hana a musu azaba, wa man aqallu adada, wane ne kuma yake da ƙarancin runduna. Saboda haka a lokacin hum su ne Awal mu'minun, ko kuma mu'minai al-muwahhiduna lillahi ta'ala, waɗanda suke tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba za su gane ba sai da za su wutar jahannama, za su gane cewa ba su da mai taimako kuma rundunarsu kaɗan ne, domin Allah Maɗaukakin sarki walillahi junudus samawati.
ولله جنود السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يعلمون.
Yaya? Rundunar samai da ƙasai ba na kowa ba ne, na Allah. Saboda haka shi yasa duk wanda zai fito na fito da Allah, duk wanda zai yi wani abin da yake so ya yi, baya iya cin nasara. Shi yasa Qur'ani ya ce menene? Ya kira wanda zai kira, sanadu sabani zabaniya.
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Ya kira duk wanda zai kira, ko za mu kira zabaniyawa, manyan mala'iku. Saboda haka za su gama da shi. Kenan Allah madaukakin sarki shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har sai sun ga abin da aka musu alƙawari a wannan rana, fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Ranar za su gane wane ne ke da ƙarancin mataimaka, wane ne mataimakansa karanci gare su, ba su iya samun taimako, su ne ko kuma ainihin wato mu'minai.
Wa aqallu adada, wa yake da ƙarancin ainihin wato iyaka ko ƙarancin lissafi ko ƙarancin magoya baya? Sai Allah ya ce:
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Yaya?
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Sai yaya?
إلا من ارتضي من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
To Allah kuma wannan ayoyi guda biyu mun ajiye su mu gani gobe in Allah ya san karasa su izinin da insha Allah. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar. Allah subhanahu wa ta'ala shi mana jagora. Kowa da buƙatar sana alkhairi Allah shi biya mana. Akwai waɗanda suka rubuto tambayoyi, wasu tambayoyi ne, waɗansu kuma roƙo-roƙo ne. Akwai roƙo-roƙo, akwai tambayoyi tambayoyi. Roƙo-roƙo shine ana neman roƙon addu'o'i. Akwai wanda kuma ke roƙon cewa akwai mijinta ya yi garanto, da ya yi garanto na wani, sai wanda ya garanto kuma sai ya gudu. Da ya gudu sai aka kama mijin aka kai shi gidan fursuna. Saboda haka ana neman kuɗi da za a je a fitar. Kaga wannan roƙo-roƙo ne ko? To ana mishi addu'a Allah ya fi da shi, Allah ya sa wanda ya garanto ya dawo. Akwai kuma waɗanda suka yi ta rubutowa akan makarantar Na'ibi Academy da ke can Sawa, makarantar shugaba ke, cewa ko ba ra'ayin girman wannan rubuce-rubuce akan makarantar Na'ibi, cewa ya kamata a rage kuɗin don a samu sauƙi. To ina so in ƙara gaya wa mutane cewa kullum tsarin karatu ana yi ne da za a samu ilimi mai daraja. Ko idan aka rage kuɗin watakila ba za a iya biyan albashi ba. Sannan kuma ana yi ne kuma don ya zama to yara sun samu ilimi nagartacce, a iya biyan malaman, sannan kuma ana ciyar da su a makaranta. Sannan mafi yawa kuma har kofan gidanka za a je a ɗauko ɗanka a moto a kawo shi, sannan a mai da shi, ba kai kai shi makaranta ba, sannan ciyar da shi, duk makarantar ta ɗauke. Saboda haka ya kamata a lura mafi yawan abin da ake yi hidima ne ake wa ɗan naka da yake karatu, hidiman a ɗauko shi, hidiman a bashi abinci, hidiman ilimi. Don haka shi yasa aka sa watakila kuɗin kamar haka. Amma dai zan bincika, ban san nawa ake karɓa ba. Na mun yi makarantar ne don a samar da wani makaranta mai kama da shi, wanda in ka sa yaro ka yi karatu na addini, zai yi karatu na zamani, ya san larabci, ya san turanci. Inda yau zai tashi tafi Saudi Arabia ya yi karatu, kowace makaranta yana iya shiga. Inda zai je ya samu fannin karatun boko zai iya yi, in zai samu larabci zai iya yi. Saboda haka makaranta ce da aka yi mata irin wannan tsari. Na yi mamakin makaranta, akwai yara na da suke karatu a nan, amma da na ɗauke su na mai da su Abuja, na nemi makaranta mai kama da haka, ana sa su a makaranta, sai aka tambaya wace makaranta suke yi suka zo, muka ce Na'ibi daga Yola. Ka ce wannan makaranta standard ɗinta ya zama daidai da standard ɗin na Abuja. Saboda haka karatun nasu sai ya zama sun ɗaura suna gwagwarmaya da abokanansu da suke karatu a Abuja. To idan har yaran da suke karatu a nan Yola aka kai su Abuja suka zama daidai da yaran da suke karatu a can, ka san can kuma nawa ke biya? Idan yaran nan ana biyan ₦120,000 ko ƙasa da haka a nan, to can kowane yaro abin da muke biya mishi ₦400,000 zuwa 500,000 a kowane ta. Kenan ba ma ruban ya so ɗaya ko biyu, kusan sau uku ko sau huɗu. Amma karatun Abuja kuma daidai da nan. Saboda haka ba za ka gane ba, watakila sai Allah ya baka wata damar cewa ka samu wannan damar ɗaukar yaran ka zuwa wani wuri ba nan ba, za ka gane cewa an maka nasa. Amma duk da haka ba cewa nake ba za a rage ba, za mu nemi su management na makarantar mu ga menene za su iya yi don a sauƙaƙa wa bayan Allah, saboda yadda rayuwa yake a nan, don a ga me za a yi tausaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Na yi wannan bayani ne kuma sannan mun buɗe gefen tahfizul Qur'an, Na'ibi tahfizul Qur'an, wanda yanzu akwai yara kusan 80 maza da mata, ko yau mun ziyarce su suna hada Alqur'ani yau shekara na uku kenan, kuma babu yaron da muka ce biya ko sisin ko. Duk wanda zai shiga makarantar ya yi karatu na haddan Alqur'ani mai girma, zai yi karatu ne har ya haddace a shekara guda kyauta fi sabilillah. Kenan idan an ce nan za a yi fi sabilillah, nan kuma sai aka yi fi sabilillah amma tare da an samu wani dan tallafi da za a biya wa malaman wani abu. Kenan an ciza kuma an hura ko? Saboda haka in yaron ka bai iya shiga wannan, to kawo shi nan Haka na Qur'ani kaga ina ba ba da gudunmawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon mu, ya sanya albarka. Akwai waɗanda suka kawo ƙorafi na cewa akwai yara mata da muka aure da su marayu a nan masallacin kamar shekara 2 ko 3 da suka wuce. Daga cikin waɗanda suke aure da su akwai waɗanda sun ɗauki gadajen da aka yi musu da kujerun da aka yi wa matan sun sayar, ƙarshe ma suna neman su sallame su. To a gaya musu za mu haɗa su da kwamitin marayu, don iyayensu ba sa raye, mun aure da su amana ne a hannunsu. Duk wanda muka ga mun aure da ya yake ƙoƙarin cin mutuncinta ko cin zarafinta, ya san ko da iyayenta ba sa raye, shugabannin iyayenta nan da suka aure da suna raye. Za mu tsaya mu tabbatar da cewa an kare mata haƙƙi, an yi abin da ya kamata gwargwadon hali. Ina fata su riƙe su da amana, su ji tsoron Allah. Kai ba za ka so ‘ya'yanka ka bar su su walakantu ba. ‘Yar wani da ke hannunka ka riƙe ta da amana, sai Allah madaukakin sarki ya sanya maka albarka, sai ka ga ka samu nasara cikin dukkan lamarinka. Allah muke roƙo ya ba da haƙurin zaman, ya ba da ikon kulawa da su, ya ba da ikon riƙe su kamar yadda aka ɗauki amana. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Wayanda suka ba da gudunmawa na marayu ba za mu kushe ba, muna musu addu'a Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu ƙofar tallafi na marayu a buɗe yake, a ci gaba da taimakawa. Allah ya ba da ikon taimakawa. Allah ma cika mana da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, sanya albarka cikin rayuwar mu.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
Amin.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
Amin. Amin.
اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت.
Amin. Amin. Amin.
اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم جميع أعداء الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
سبحان